Ba gaskiya ba ne. Akwai ƙa'ida na ilimi da ya kamata a bi, wanda shi muke bi. To mu dawo kan mutanenmu masu da'awar salafiya a Najeriya nan. A wani kashi suke cikin kashi ukun nan? Kada ma mu ruɗe kawai, mu ɗauki mafi ƙarancin uzuri, mafi sauƙin na ƙarshe, mu sa su a na ƙarshe. Misali, ba ina cewa a nan suke ba, amma wai saboda ina so ku fahimci akwai fa matsala, mu ma sa su a na ƙarshen. Don nan ku ba wani saɓani ba, duk na ji kun ce a na biyu suke. To wai ni ina ma so in daɗa sauƙaƙewa ne, ba ina cewa ne ba a na biyun suke ba fa, ko a na biyun suke ko a'a, wai mu ma ɗauki na ƙarshe, don ina so ne mu tsayar ma da mutanen su uzuri. Domin kamar yadda na gaya muku, ba wai ku da kuke cikin masallacin nan kai kuke jin mu a yanzu ba fa. Masu jin mu suna da yawa, kuma wasu ba za su yi shiru ba, wasu za su yi raddi su yi naƙadi, amma mu na ilimi muke kallo, wanda ba na ilimi ba za mu kula ba. Wasu kuma za su kira suna neman fahimta ne na sosai. Don haka shine nake so yanzu mu ma ɗauki mafi ƙarancin, shine na kashi na uku. Sun zo da bid'a ɓoyayya gare su, wanda ba fa hakan ba ne fa, ba ma ɓoyayya ba ne fa, wannan bayyanan naci, saboda usul ne aka karya. Amma mu ɗauki ma an zo da ɓoyayyan. Za mu magana salafawa mu na Najeriya ne. To da aka zo da ita, an yi musu nasiha ko ba a yi musu nasiha ba, kuma suna raye lokacin, suna cikin ƙaidul haya, ba su mutu ba. Misali, da ransu an musu nasiha ko ba a yi ba? Nan magana ta farko take, domin ya ce kada a yi garaje, a yi musu nasiha, kuma kar a yi sauri, tasarru'i, ba za a yi sauri ba wurin hukunta su. Sannan kuma za a yi musu nasiha, a bayyana musu gaskiya. An bayyana musu, an musu bayani, amma me suka biyo bayanin da shi? Aza. Har Kaduna ake zuwa wai an mana raddi. Muna da su sautukansu, wasu na mana raddi, amma tausayinsu muke ji mu. Kuna halakar da mutane ranar alkiyama fa, kar ku zamo ciki inna mene ata'ana sadatana wa me suka yi fa adalluna sabil. Rabbana, me za su ce? Da'ifaini min al'azabi wal anhum la'anan kabira. Wallahi tausayin su muke ji, kada ranar alkiyama wannan ya faru da wani cikin su. Wane ne cikin ku yake da power bank ya bani? Bani. Mutum za su ce, ya Allah ka tsine musu, sun halakar da mu, mun musu da'a sun halakar da mu, sai dai igiyar kuma sun halakar da mu, ya Allah yi musu kaza. Ala ayyi halin, abin da nake so mu gane shine, mu ɗauki kashi na ƙarshe. An yi musu nasiha sun ƙi, an musu sun ƙi, an musu sun ƙi. A hakan da duk an musu waɗannan ɗin sun ƙin, menene hukuncin idan har an musu nasiha sun ƙi, an yi nasiha sun ƙi? Malam ya ce yubadda, ana bid'antar da su. Kun ga mafi sauƙin muka ɗauka mafa. Wani sauri aka yi, shekara nawa? Tun 2006, shekara 10, 11. Akwai wani da da hankalin shi zai ce kayi garaje? Misali, a bar wannan maganar, mu je kashi na biyu. A kaddara sun riga sun mutu, sun riga sun mutu, sai wannan ɓannar ta bayyana ga mutane, misali bayan mutuwarsu. Idan bayan mutuwarsu ne wannan ɓannar ta zo ta bayyana ga mutane, menene malam ya ce za a yi? A nan wurin za a ambace su da alkhairi, amma da sharaɗin idan ba a yi musu nasihan ba lokacin da suke da rai. Don haka za su hau wannan? Ba za su hau ba. Don haka ku ɗauki mafi sauƙi ma ku gani, za ku gane matsayinsu. Mu je gaba na ƙarshe, mu je gaba na ƙarshe insha Allah cikin wannan zance namu. Khairan insha Allah. Wannan bai da ƙarfi sosai.
Saukan ya fi shigan. Bari mu je gaba na ƙarshe, a nan za mu tashi insha Allah. Yaushe ake ce ma mutum ba salafi ba? Ya ce ni salafi ne, ka ce kai ba salafi ba, ni salafi ne, ka ce kai ba salafi ba. Haka yake faruwa, kuma mutane na mamakin wannan, ya za a yi a ce haka? Mun ji bayani a farkon muhadarar mu a Sheikhul Fauzan lokacin da ya je jami'a ta Muhammad bin Sa'ud da ke Riyadh, bayan da Vice Chancellor da kanshi ya gayyato shi ya zo ya musu bayani kan da'awar salafiya. Ya gama usulus salafiya, sai wani bawan Allah ya tambaya, wai yaushe ne ake ce ma mutum shi ba salafi ba? Sai ya ce ana ce ma mutum shi ba salafi ba ne a san da idza khalafa aslan min usulis salafiya yuqalu lahu annahu kharaj. Idan ya saba ma asali ɗaya daga cikin asalin da'awar salafiya, ana ce mishi ya fita daga salafiya. Me asalin salafiya? Me da usulan salafiya? A taƙaice ma mu ɗauki kaman koda 10 da wannan ya kawo shi a cikin littafin shi na Abdulsalam Burjis. Saboda la'akari da lokaci, bari mu ji wata fatawa ta Nasiruddin Albani, ya nakalto ɗaya daga cikin usul na da'awar salafiya, shi ma kuma ya ba da fatawan wanda ya saba ma wannan asali ɗaya ba za a ce mai salafi ba. Bari mu ji Nasiruddin Albani. Za ka ga wannan maganan cikin fatawar ulama al'akabir, wato fatawar manya-manyan malamai, fi ma uhdira min dima'i Aljazair, cikin jinin da aka zubar a Algeria. Fatawan malamai manya game da hukuncin jinin da aka zubar a Algeria. Inda muna da rai da motsi da mun tura, sai kaga mun kuma muhimmi namu fatawal ulama al-akabir fi ma uhdira min dima'i. Ku kammala mini, ba Jazair za a ce ba, mu sai mu ce Nigeria. To, jinin da aka zubar, a shafi na 105 Nasiruddin Albani ya ce manidda as-salafiyyata wallati hiya al-kitab was sunna fa alaihi an yasira sayrata salaf. Duk wanda ya da'awar salafiyya, ya ce shi salafi ne a gari kaza da gari kaza da gari kaza, a Najeriya ne, a wajen Najeriya, kace wai kai salafi ne, to kai aiki irin na salaf. Wa illa, in ku ba irin aikin salaf yake yi ba, alismu la yughni an haqiqatil musamma. Malam ya ce mu suna baya wadatarwa daga haƙiƙanin menene aka yi masuna. Ka zo ka ce kai dan kungiyan kawar da kaza ne da tsayar da kaza, sai mun gani a kas. Amma ka ce kai dan kungiyan kawar da kaza ne da tsayar da kaza, kuma nan ne cincirundan bid'a ke fitowa, in an yi magana ku yi fada, ya sa ku yaudare mu? Insha Allah ba mu cikin wannan ayarin yaudarar rudin, sai dai can ku je ku yi abin ku, amma mu ba ma shiga wannan. Ga bid'a muna gani a jikinku, kun ce ku ne yan kawar da ita. La a daɗa gaba. To wannan kan zakartu anifan, Nasiruddin Albani ya ce na gaya muku ɗazu, wato cikin dogon zancen shi mu ba mu ji ba, amma zai maimaita kenan. Bi anna man min da'awati ulama qatiba, daga cikin da'awar malamai yanke, wato salafawan gaskiya su ne malamai yayi, annahu la yajuzu al-khuruj, baya halatta ka fita daga mulkin mai mulki musulmi. Wala yajuzu takfir, baya halatta ka kafirta shi, cewa na arna ne, arne ne mu kaza, masu rawainin tsimma, mu za mu fito mi kaza, mu ba wani ma ce mun yi ba ni da wani shugaba, ni ne shugaban kaina. Wai mai da salafiya ke faɗi wannan? Mun mai magana ba a kafirta shugabanni kan mumbari da sauransu, ya ce shi ba a juma'a biyu sai ya fito ya tsine ma gwamna. Kuruji a bayyane, kuma musulmi ne gwamna. To Malam Nasu da Albani ya ce yana daga cikin da'awar malamai yanke baya halatta kuruji ko kafirta su. Faman kharaja an da'awati ha'ula'i, ku ji wannan bayanin. Nasu da Albani ce duk wanda ya fita daga da'awan waɗannan malamai ɗin da muke magana yanzu ɗin nan, la nusammihi bi annahu salafi, Bai isa mu mai suna salafi ba, ba za mu ce mai salafi ba, in ji malamai na duniya Nasiruddin Albani. Muku a nan Najeriya bal su ne tsantsan salafawan ba. Sun yi kuruji, sun kafarta gwamnan kaza da gwamnan kaza, sun ce a kashe, sun ce a ɗauko makami, sun yabi Usama, sun ce a je a tare a joining, a je a intima'i da alƙa'ida, a je a tallafa ma alƙa'ida. Sun ce da fi'ili mudari'i yanzu wa yujahiduna, dan haka su kadai suke yin aikin, a tafi a je a taimaka ma alƙa'ida. Kuruji, wai kuma an ce su ne salafawa. Wai ina masu hankali suka kai hankalinsu? Ina tsoron Allah ya tafi? Ana koya muku kawarijanci, kuna cewa ana baku salafiya. Jama'a, wannan kawarijanci ne sunan shi, wannan ba salafiya ba ne. Wai su abin da suke cewa, waya waɗannan ba su ne shugabannin ba. Tanaqut, tanaqut. In ba su ne shugabannin da ake nufi kar a yi musu kuruji ba, ina suke? Zama muke yi kamar maguzawa, babu shugaba, kawai a zaune a jibge? Ɗaya kenan in amsan enim. To waɗanda suke su ne shugabannin fa a ƙasar Saudiya da ƙasar Yaman da ƙasar Masar da ƙasar Jordan da ƙasar Iraki da ƙasar Syria, duk sun ce wannan akan daula musulunci suke tafiya, haka suka ce. To daular musulunci ta lalace ɗin kamar da kuka ce, to me yasa su ma kuka goyi bayan masu musu kuruji da kashe su? Tanaqud, ko ta ina ba su ci ba. Shine wannan ya rubutu ai, shi ma muna iya kiran shi farfesan ilimi Bazmul, ina cin yana jami'ar Makka, ya rubutu akan wannan ƙadiyya, al'umma wal imama au kama sammahu. Yana nan tare da koko tayyib ne haka, jama'a da shugabanci. Ya warware wannan shubuhar a cikin littafi, cewa wai a ce waɗannan shugabannin ba su ba ne. A'a, dan ya hau da PDP, bari mu ɗauki mafi baƙin jini cikin jam'iyyun siyasa, kuma da magudin zaɓe. Kun ga baƙin jinin biyu ko? Gashi ɗan PDP, gashi ya hau da magudin zaɓe, ya daidaita akan kujerar mulki. Ƙa'ida ta ahlus sunna, ba ma kallon hanyar da ya hau, muna kallon inda yake. Haka ƙa'idar take. Ya daidaita akan mulki, eh, ya daidaita akan mulki, saman wa ta'atan, shine shugaba. A lokacin da wani ɗan uwanmu daga Kano ya rubutu akan shiriritan da'awan wani mai idda'in salafiya a nan kusa, ya kawo ya ce mu zo mu raka shi. Na ce kar ka je da ni, in ka je da ni bakin jini na zai hau kanka da rubutunka, ka je kai kaɗai, kai tawakkali ga Allah. Ya samu wani suka je, saboda wanda za a wurin shi ya sani sosai, na san shi sani sosai, ba na wasa ba, ba shekara ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba, shekaru da yawa. A taƙaice dai kawai ya tambaye shi, wannan rubutun da kai da sauransu buga za ka yi kaza kaza kaza, dan tanakudin shi ne aka bayyana. Sai yake cewa wai dan mutane na cewa ba mu je mun same su musu nasihohi ba adadi. Banda wannan namu da muka je, wannan shi kuma daga Kano ya taho, ya gama karatu a Sudan, ya zo ya ji wannan irin kasukan da ake cewa salafiya bai da alaka da salafiya, ya je mashi nasiha. Sai ya ce to ina so in tambaye ka, yanzu kai wannan shugaban naka, gwamnan nan musulmi ne, gwamnan jihar Kaduna da na Kano duk ya faɗa, ya ce kai yanzu ka yadda su ne shugabanka, kana da mubaya gare su? Ya ce ƙwarai da gaske, wato automatic bai'a ne ma, irin bai'a ce da ba sai ka kulla ba, ta riga ta hau wuyanka kai tsaye, ba mu da dalilin kwance ta. Sai shi kuma ya ce to kai ma yana so in ji naka, kai kuma yaya matsayinsu a wurinka? Sai ce a wannan babu ruwanka, wannan ni ne kawai. Ya ƙi amsa a ƙasar, amma ya amsa mana, ya ce ba shi da wani shugaba, shi ne shugaban kanshi. Khuruj bi ma'ana dai hanyar khuruji sananne ne a wurin waɗannan mutanen. To wanda ya hau da magudin zaɓe da sauransu, da wanda ya hau Da zubar da jini.